بالله من الشيطان الرجيم.
Sai warke da iya riƙe ɗa namiji. Akwai da ta iya riƙe ɗa namiji, ta riƙe mijinta yadda ka san yaro ɗan yayi, ta sarrafa shi yadda take so. Akwai ko mai girman kai, ka san cikin mata akwai saraki, ita ba sarakiya ce, ba za ta matso kusa ba sai ka matsa kusa, ba za ta taba ka ba sai kai ka taba ta, kana taba ta din ma tana dan ture hannunka, kuma akan abin da tana da sha'awa tana da buƙata, amma ita kawai gimbiya ce. To kaga ai abubuwan daban-daban suke. Ubangiji ta'ala ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, in ba za ku iya yin adalci ba sai ku takaita akan mace ɗaya ko kuma ku yanga da daman ku ta mallaka. Zalika adana alla ta'ulu, hakan shine yafi sa ba za ku karkace ba, ba za ku yi zalunci ba. Tsayawa da ɗaya in ba za a iya adalci ba shine zai sa ba za ka zama azzalimi ba kenan. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su nihilatan wanda yake wajibi. Waɗansu suka ce nihilatan bisa ga daɗin rai, shine ma'anar wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan sun yafe muku wani abu na sadaki din, ganin damar su yasa tace na yafe maka, ma'ana bayan ta karɓa sai ta dawo maka da shi duka ko rabi ko 1/3, to shikenan babu laifi. Fakuluhu hani'an mari'a, sai ku ci wannan sadakin hani'an, wato halal daddada kenan, mari'an wanda yake mai kyakkyawan ƙarshe ba mummunan ƙarshe ba. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wala tu'tu sufaha amwalakum, kar ku baiwa wawaye dukiyoyinku allati ja'ala Allahu lakum qiyama, waɗanda Allah ya sa su zama su ne kashin bayan rayuwanku. Warzuquhum fiha waksuhum, ku arzuta su wani abu cikin dukiyar, ku yi musu tufafi. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu faɗi daddada. Wannan gaba ta cikin wannan aya hukunce hukuncen tana da yawa kuma suna da faɗi kuma tana da buƙatar bayani. Da haka mafi kyau mu dakata a haka, gobe sai mu tashi akan ta. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Je idan ba manta ba mun shiga cikin farkon suratul Nisa, mun karanta aya ta 1, mun karanta aya ta 2, har ma mun karanta aya ta 3. Amma saboda wani dalili za mu tashi dai daga kan aya ta 3 din. Akwai wata takarda guda ɗaya wanda wani bawan Allah ya rubuto mun mai suna Ibrahim Abdulkadir. A ciki yana magana cewa akwai kissa da na kawo ta auren Ummu Kulthum yar Ali bin Abi Talib da Umar dan Khattab, cewa kissa ce da'ifiya, har kuma yi ishara zuwa ga inda aka nuna da'ifancinta. To dai kuma sai in yi masa bayanin inda aka nuna sahihancinta, sai ya duba cikin silsilatul ahadithu sahiha juz'i na farko. Na karanta kissar da dadewa, ya kai shekara 10 ko sama da haka, don haka ba zan iya tuno shafin ba, amma dai tabbas a cikin silsilatul ahadithu sahiha ne na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Kai ma inda kai nuni ka ce shi ya da'ifanta, sai kai muqarana tsakanin maganar da ya faɗa a can da wanda ya faɗa a can gurin, saboda shi hadisi da'ifi iri biyu ne. Akwai da'if da'afan shadidan wanda babu yanda za a yi la yataqawwa bi hali min al-ahwal, akwai kuma da'ifun munjabir allazi yataqawwa bil mutaba'ati wa shawahid. Sananne ne wannan a jikin malaman hadisi. Da haka idan aka ce da'ifi kada aka yi shiru, magana ce mujmala, kad yakunu da'fuhu shadidan bihaythu la yataqawwa bi hali min al-ahwal. Wato idan an ce hadisi da'ifi da'ifun jiddan, kaga ba yadda za a yi gyaru ta kowace hanya. Amma idan an ce hadisi da'ifi kada aka yi shiru, zai iya zama da'fuhu munjabiran bihaythu yataqawwa bi maji'ihi min turuqin ukhra, sai ya zanto cewa min bab al-hadith al-hasan li ghairihi. Da haka ina fatan zaka duba wancan littafi da na maka bayani. Allah ganar da mu kuma Allah saka maka da alkhairi. Za mu tashi kamar yadda na faɗa daga kan aya ta 3, wa in khiftum alla tuqsitu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Ubangiji ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuna jin tsoron cewa ba za ku iya yin adalci ba fil yatama dangane da yara marayu da ke hannunku, kuna tsammanin ko kun yi yarin jaya a cikin zaton ku rashin yin adalci a gare su, in ku za ku aure su ba za ku iya ba su sadakin da ya dace da matsayi irin nasu ba, ko in ku za ku aurar da su ga 'ya'yanku kila ba za ku iya sanya sadaki da ya shafe su da ya dace da matsayi irin nasu ba, to sai ku ƙyale su. Fankihu, ku auro, ma taba lakum minan nisa, adadin da ya daɗaɗa a gare ku na mata, masna ko dai biyu, wa thulatha ko uku uku, wa ruba' ko kuma hurhudu. Lafazin fankihu ma taba, an saba a larabci lafazin man yadullu ala al-aqil, lafazin ma yadullu ala ghairi al-aqil. Da a nan sai a ce fankihu man taba lakum minan nisa, ko auri wadda ta yi muku daɗi a rai cikin mata, domin man shine ke nuna wanda, mako yana nuna abinda, wato abinda yake ba mai hankali ba kenan. To sai malamai suka ce saboda me aka yi amfani da kalmar ma a nan gurin a madadin kalmar man? Waɗansu malamai ɗin suka ce linuqsani aqlin nisa'i bil muqarana ma uqulir rijal, dan su hankalin ƴaƴa mata idan an kwatanta da na ɗa namiji nasun yana ƙasa. Don haka ne ma aka ce a wurin da ake buƙatar shaida biyu wurin dukiya ake buƙatar shaida biyu maza, to a iya samun namiji ɗaya da mace biyu. Wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. To kaga saboda hankalinsu yana ƙasa da hankalin ɗa namiji, shi yasa aka kusanta su zuwa ga ma sama da a kusanta su zuwa ga man. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, man ana amfani da ita dan zatin ɗan adam ɗin shi kansa, amma idan ana nufin sifarsa ba zatinsa ba sai a ce ma, domin sifa reshe ne na zati ɗin. Zati shine gangan jiki, sifa kuma wato ainihin wani abu ne wanda yake makaluwa akan gangan jiki. A nan gurin Ubangiji ta'ala na maganar sifar ƴamatan, kasancewarta budurwa ko bazawara, da haka sai aka ce fankihu ma, ku ambaci wadda sifarta ta dace da ku da ku aura din, sawa'un budurwa ce wadda take da sifa ta budurci ko bazawara ce mai sifar kasancewarta bazawara. Kaga sifa ake magana ba zati ba, da haka sai aka kawo ma a madadin kalmar man. Ina fatan kun fahimta. Shine ma'anar fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kun yi tsoron ba za ku iya yin adalci ba yayin da za ku yi aure sama da ɗaya, fawahidatan, sai ku takaita akan ɗaya. Mun yi bayanin adalci a jiya, ɓangarorin da yake wajibi namiji ya yi adalci a tsakanin matansa yayin da yake da mace sama da ɗaya, biyu ko uku ko huɗu. To a nan gurin sai Allah ce idan ba za ku iya yin adalci ba to sai ku takaita akan guda. Wannan sai ya nuna mana cewa wato ainihin mutum baya yin aure sama da ɗaya sai in zai iya yin adalci, sai in yana da tabbas ɗin zai murkushe son zuciyarsa. Adalcin nan kuma shine wajen kaso da ciyarwa da tufafi da matsuguni kamar yadda muka yi bayani jiya, amma ba adalci na so a zuci ba.
Domin so a zuci ba yadda za a ka iya daidaita son da kake wa matanka guda biyu a cikin zuciya ya zanto wannan kashi 50, wannan kashi 50. Dole wata sai ta samu 51, wata ta samu 49, ko ta samu 60 waccan 40, ko 70 waccan 30. Ubangiji ta'ala yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba yanda za ku daidaita son da kuke wa matanku ko da kun so haka din, ko da kun kwadaitu kun sa himma akan haka din. Da haka fala tamilu kullal maili, kar ku karkata gaba ɗaya. Lalle za ku karkata amma ba gaba ɗaya ba. Karkata ta son zuci wannan ba za ku iya hana kanku ba, amma karkata ta zuci da aiki da mu'amala to shine aka ce kar ku yi gaba ɗaya. Fatazruha kal mu'allaqa, dan sai ku mayar da ɗayar ta zama yar kallo. Ita ba mai miji ba, ita ba mara miji ba. Ba mai miji ba ba ta samun abin da wancan take samu, ba mara miji ba dan gashi sunanta mai miji din, shine al mu'allaqa. Fata an fahimta. To wannan yin adalci shine sharɗi. Duk wanda ba zai iya yin adalci ba kenan ba zai aure na biyu ba. Sannan ban adalci kuma akwai batun ciyarwa. Dukkan mutumin da samunsa yana da ƙarfin da zai ciyar da mace ɗaya ne, albashinsa a wata, abin da yake samu a kasuwa, ƙarfin jarinsa zai iya riƙe mace ɗaya ne. To a nan gurin kuskure ne ya ce zai ƙaro ta biyu, ya ce wai zai dogara ga Allah, ya tawakkali ga Allah. Wannan kuskure ne, ba tawakkali ba ne, ganganci ne da shiga a haka. Ka'ida sai ka san samunka ya dace na ka riƙe mata biyu. Baya ga samu na ka riƙe mata biyu kuma sai in ya zanto sha'awarka za ka iya gamsar da bukatun mata biyu. Ko mun samunka, ko kai kafi kowa kuɗi a garinka, in dai kawai ado za ka yi da matan ba ka da ƙarfin sha'awar gamsar da bukatansu, to sai dai ka takaita akan ɗaya. Ina fata an fahimta. Wato abubuwan nan uku dole sai mun yi izina da su. Farko, ka tabbatar za ka yi adalci. Na biyu, ya zanto samun ka zai iya riƙe mace sama da ɗaya, biyu ɗin ko uku ko huɗun. Sannan kuma na uku, ya kasance sha'awar ka game da ya mace za ka iya biyan bukatun ‘ya'ya mata guda huɗu ɗin, in hudun ne ko in uku ko in biyu ne. Amma matuƙar kai buƙatar ka ta ya mace ɗaya ne, kuskure ne ka karo ta biyu. Bukatar ka ta biyu ne, kuskure ne ka karo ta uku. Ina fata an fahimta. To akwai abin da mutane da dama suke cewa mai mace ɗaya sai a ce da shi mara adalci. Ce wai ko ya ga wata ma ba za a yarda da ganin watansa ba tun da shi ba adali ba ne ba, matarsa ɗaya. To a nan gurin nake so in ce mai mace ɗaya ma wanda da ya ƙi yin ta biyu don yana jin tsoron kare zalunci shine mai adalci. Cikakken adali kenan. Sama da yayi ta biyu ya zalunci, gare ya tsaya ta ɗaya ɗin in yana jin tsoron zalunci, a lokacin ya zama mai adali. Ina fata an fahimta. Wai to yau na zama lauyan masu mata ɗaya ɗaya kenan ko? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ku takaita da ɗaya ko kuma abin da daman ku ya mallaka. Allah ce zalika adana Allah ta'ulu, hakan shine yafi kusatar da ku ta yadda Allah ta'ulu ba za ku karkata zuwa ga wadda kuka fi so ba. Akan ce ala ya'ulu idza mala ko kuma idza jara. Adana Allah ta'ulu shi yafi kusata ku ta yadda ba za ku yi zalunci ba. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su nihla. Waɗansu malamai sun fassara nihla cewa atiyya, matsayin kyauta, kyauta daga Allah zuwa ga su matan wanda ya wajabta akan ku ne masu bayarwa. Ko mu fassara nihla da cewa wajibi, ku baiwa mata sadakin su wanda yake a matsayin wajibi a addinance. Ko mu fassara nihla cewa diyana wa milla, wato ku baiwa mata sadakin su wanda Allah ne ya shar'anta shi, addini ne saukakke daga sama Allah ya ce a ba su. Ana wannan magana ne ko dai zuwa ga su mazaje ko kuma zuwa ga wakilan mata. Idan an ce zuwa ga mazaje, kaga namiji dole ya ba da sadaki. Idan an ce zuwa ga wakilin mace, a ce lokacin da ya karɓi sadakin ya karɓa ne ba dan ya ci ba, ya karɓa ne a matsayinsa na wakili, wakilci yake. Idan ya karɓa sai je gida sai bata kayanta, sai ta faɗi me take so a yi mata da shi, me take so a sai mata. Ya halatta ya bata shawara da abu mai amfani da za a sai mata ta je gidan miji da shi, ko a ajiye mata ko dai wani abu da shi. Ma'ana dai sadaki haƙƙin ƴa mace ne. Wannan aya kamar wato tana mayar da martani ne dangane da al'adar Larabawa a lokacin jahiliya, wanda wakilai na mata idan sun karɓi sadaki sai su ɗore a aljihunsu, ba sa baiwa ya mace sadakinta. Sai Allah ta atun nisa a sadaqatihin nihla.
Ku ba su sadakin su wanda yake kyauta ce ta musamman daga wajen Ubangiji, ko kuma ka ce nihila wanda yake wajibi ne Allah ya wajabta a ba su din. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa, idan ransu ya dadada an shay'in minhu dangane da wani abu na sadaki din gare ku, lakum gare ku suka ce a baku, fakuluhu hani'an mari'a, to ya halatta ku ci hani'an a matsayin sa na daddaɗan abu na halal, sannan mari'an wanda yake mai kyakkyawan ƙarshe wanda babu tambaya akai. Abin nufi bayan ka bayar da sadaki na 10,000 ko 20,000 an ɗaura aure, da aka kawo ta gida sai ta zo ta ce ga sadaki kuma na baka kyauta, ko ta ce a'a gashi 10,000 ne kuma zan riƙe 10, ko 15,000 zan riƙe 5, ko 5,000 zan riƙe 15, ta baka shi gaba ɗaya ko ta riƙe wani abu daga ciki ta baka wani abu, duk ya halatta. Shine fa kuluhu hani'an mari'a. Ubangiji ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, a wata qira'a ja'ala Allahu lakum qiyaman. Wala tu'tu sufaha'a, kada ku baima wawaye amwalakum dukiyoyinku allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, waɗanda Ubangiji ya sa su zamanto su ne tsayuwar rayuwarku, kar ku ba su, dai idan kun ba su sai su yi almubazzaranci, sai su salwantar da ita. Malamai sun yi saɓanin kan wa ake kira sufaha a cikin wannan aya. Waɗansu malamai suka ce yara ƙanana wanda ba su balaga ba, ballantana su kimtsu, kada ku ce da an raba gado za ku ɗauka ku ba su, dai idan kuka ɗauka kuka ba su, wani ce an ba shi 100,000 gadonsa, wani an ba shi miliyan 1 gadonsa, sai ya salwantar da ita. Dukiyar tasu ce, amma sai Allah ya ce taku, saboda ita dukiya wata aba ce wadda mutum baya iya cin moriyarta shi kaɗai. Domin idan kana da ita a hannunka baka morewa sai ta rabu da hannunka. Ga naira 100,000 a aljihunka, ga mangoro, ga lemo, ga ayaba, ga kaji, ga tsire, ga balangu, ga kilishi. Kana son 100,000 ɗinka kar wani abu ya ragu, kuma kana son wancan, ya za a yi kenan? Kaga ba zai yiwu ba. Amma idan ka saki sai wancan ya zo. To shi kuma wancan kilishin ya zame masa kaya, so yake rabu da shi, yanzu kuɗin hannunka yake so. Sai Allah ya shar'anta ya karɓi kuɗinka ya baka kilishi, dan kar kilishin ya yi masa kwantai, ya karɓi kuɗi ya baka gasasshiyar kaza dan kar ta yi masa kwantai. Lokacin da kuɗin suka je hannunsa kai ka karɓi kazar, kaga dukiyar ta zama taku ku duka. Shi yasa Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum, ai dukiyar tasu ce su marayu din, amma sai Allah ya sa mata suna taku, dan idan ta tsaya kowa zai amfana da ita, idan ta wargaje ta lalace kuma kowa zai hasara. Shi yasa lokacin da kake wa dan uwanka bakin cikin samun sa, kamar kana wa kanka ne a fakaice baka sani ba. Dan koya idan da arziki a garin ku ya fi a ce a wani wuri ne daban. Dan idan kuɗin suna circulating a tsakankanin jama'a ba a riƙe su ba tak, to kai ma sai a zo har yadda za a yi ka samu, ta hanyar saye da sayarwa, ta hanyar aikatau, ta hanyar kwadago. Dan Ubangiji ta'ala ya tsara rayuwa wani ya mori da wani. Al-insanu madaniyun bit-tabai, dan adam ba yadda za a yi rayu sai shi da suwa ne, ba zai rayu shi kadai ba. Duk sarautarsa, duk kuɗinsa, duk malantarsa, duk ji da kai ɗinsa, sai ya cakuɗu da sauran mutane sannan ya rayu. Annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadamu. Mutane masu hidima ne wa mutane, mutane leburorin mutane ne, wani yaron wani ne, wani ubangidan wani ne, wani mai wa wani hidima ne. Ba'dun li ba'din, sashin suna yi wa sashi hidima. Yan ƙauye da yan birni kowa na da bukatan kowa. Duk birnin tun dan birni yana son dan ƙauyen da zai samu ko ya kawo kayan lambu daga ƙauye dan a saya a birni. Duk ƙauyencin dan ƙauye yana bukatan dan birnin da zai je ya fito da kuɗi a banki dai idan ya so ya fito da kayan lambu ya saya, shi ya bashi kayan lambu ko ciyawa, shi kuma ya karɓi kuɗin ya koma garin su. Haka Allah ya tsara rayuwa. Da haka sai Allah ya sanya wa dukiyar da ke ta marayu ya ce dukiyar ku, kar ku ba su, dai in kun ba su za su salwanta. A bisa ga malaman da suka ce as-sufaha ana nufin marayu, waɗansu malaman suka ce as-sufaha a nan gurin ana nufin mata. Da haka ba a baiwa mace dukiya ta riƙe, ko kuma ko da ta tafi sai dai mijinta ya riƙe mata. Amma wannan zance zance ne da'ifi. An fahimta ko? Mace ba wawa bace ba, tana da hankali. Yadda za a iya samun namiji ya wauta, a iya samun wawa daga cikin mataye kuma. Yadda ake iya samun namiji mai hankali, a iya samun mai hankali kuma cikin mataye. Da haka in ma da larabcin ana nufin ‘ya'ya mata ne, da ba za a ce sufaha ba, domin sufaha ɗin jam'i ne na mazaje, safi sufaha, an gane ko? Amma da mata ne sai da ce sahaif.
An gane ko? Wato ba zai zama ya zanto cewa sufaha ba ko safa'if, wato ba zai zama sufaha ba. Wala tutu sufaha amwalakum. Waɗansu suka ce as-sufaha ba wai lalle ne ya zama maraya ba, dukkan mutumin da yake ko ba maraya ba ne ba, dukkan da yake ko da ba yaro ne kankani ba, mutum ne da girmansa da hankalinsa, amma ana ganin yana da almubazzaranci wajen kashe kuɗi. Abinda za a yi ne ya kamata a ce naira 100 ta riƙe shi, sai yake kashe 500 da yini. Ko a yini ya kamata hidimarsa bata wuce 500 ba, sai yake kashe 1000 dubu ne. Ko a yini ya kamata 1000 ce za ta riƙe shi da bukatunsa, sai yake kashe 5,000. To wannan ya zama wawa, ya kamata a riƙe masa dukiyarsa, a rinka bashi daidai yadda ya kamata ya kashe. Sai a yi masa gata, kotun musulunci ta riƙe dukiyarsa, a riƙe akawun ɗinsa, sai ya kasance kullum ya zo a gaban alkali a rubuta cek daidai abin da zai kashe a ranar, a bashi je banki ya karɓa, saboda kar a bashi da yawa ya je ya almubazzaranci. Dukkan mutumin da zai taro abokanansa wajen mutum 10 ko 15 a je gidan sinima, duk ya yanka musu tiket su shiga, to kaga wannan ya kamata kotu ta riƙe masa kuɗinsa dan wawa ne. Haka dukkan mutumin da zai biya tiket daga nan gurin ya tafi Lagos don kallon ƙwallon kafa, ko ya tafi Kaduna, ko ya tafi Abuja a jirgin sama, kila ma da abokai biyar ko shida, ya biya musu hotel, ya biya tiket, ya biya hidima, har ma a yi tata a ciki. Irin waɗannan dukkan su wawaye ne, wato ana riƙe dukiyarsu ne sai sun yi hankali sai a ba su. A ka'ida ta musulunci fa kenan, ba ta aka yi mahaukata ba ne ba. Kun san akwai bambanci tsakanin wawa da mahaukaci. Wato wawa wanda bai san ciwon kansa ba, mahaukaci ko wanda gaba ɗaya ma baya da hankali. To su ba wai mahaukata ba ne ba, su masu hankali ne, amma dai kuma wato akwai nau'i na wauta ta tare da su. Dan kashe dukiya cikin abin da yake saban Allah ba abin da ya fi shi wauta. Kashe dukiya cikin abu ko da na halal ne, amma sama da abin da ya kamata a kashe, shi ma wannan nau'i ne na wauta. Masu irin wannan riƙe kuɗin su ake, sai a yi musu hajaru. Shine wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum. Ubangiji ya ce idan kun riƙe dukiyar, warzuquhum fiha, ku dan riƙa ba su wani abu na kashewa a ciki. Ibn Ashur ya ce da Allah ce warzuquhum fiha, bai ce warzuquhum minha ba. Ya wannan ya nuna ashe idan an riƙe dukiyar ba ajiya za a yi ta ba, ana iya sarrafa ta, a sai masa hannun jari a wani kamfani, ko ana masa kasuwanci tana haɓaka. Da haka sai aka ce warzuquhum fiha, inda kawai a ajiye take ɗiba ake da sai a ce warzuquhum minha. Amma fi tufidu zarfiyya, cikin abin da yake karuwa na riba yau da gobe ake ɗauka kuma a bashi. Kaga akwai riba kenan, domin ajiye kuɗi kaɗai ba tare da an sarrafa su ba asara ce a tattalin arziki. A siyasa ta tattalin arziki ta haɓaka dukiya, mutum ya ajiye naira 100,000 a banki sati 2 sati 3 ba tare da